أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 1 ga watan 1, watan Muharram. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1446. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka a wannan shekara, duniyanmu da lahiranmu. Mun dai tsallako yanzu mun shiga sabuwar shekara. Kuma za mu fita ko ba za mu fita ba, Allah ya sani. Ayyukan wancan shekara yanzu an tattara an rufe. Yau muna sabon shafi. Gashi kuma abun Allah ya datar da shi farkon shigan watan, tun da dare ne shiga. Yanzu farko. Sai gaga kila da zai tunu bara da aka shiga wannan wata mai kai. Ƙarshe mutum rayuwarsa kara zube take. Rayuwan hamala ake ta ko su da rayuwa ce babu kintsi babu tsari. Haka ake zaune kara zube. Ba daɗi faɗi, amma rayuwar shanu ake. Don dai yanzu ba sani yadda za ka tambaya yau yaushe, sai ai yau sabuwar shekara. To mu ma illa man rahimahumullah. Amma da January ne, kowa na nan na murna. Allah wadda na kai lalace. Ka tafi kana raya wanda ba a sa ka ba. Annabi Isa annabin Allah ne. To amma ba shi aka aiko mana ba, mu yadda ne aka ce mu yi imani annabin Allah ne. Mun kuma yadda. Amma Annabi Muhammadu da shi muke bautan Allah. Duk abun da za mu yi da yadda ya ba da umarni ne. Ko da ba a samu ba a wancan, an ma samu kula ne ba a yi ba. Tunda a lokacinsa akan ce duk abin da aka yi a gabansa bai ce komai ba ya zama hadisi. Akan ce wane Allah ya masa cikawa tsakaninsa da hijira, annabi ya zo Madina da kwana kaza Allah masa cikawa. Annabi ya zo Madina da kwana kaza aka haifi wane ko wance. Annabi zuwansa Madina an yi sallah wata kaza ana kallon Baitul Muqaddas. Zuwan Annabi Madina, zuwan Annabi Madina ake girgawa. Qur'ani ma yana cewa la masjidul ussisa ala taqwa ahaqqu an taquma fihi. Menene ƙarshe? A'a, kai ba wannan ne ba. Masjidul ussisa ala taqwa ahaqqu an taquma fihi yau wa fi awwal yawmin. Ita ce rana ta ɗaya da Annabi Muhammadu fara ƙirgin hijirarsa, ita aka zaɓa, ita Allah ya data a cikin Alƙur'ani. To gashi Allah ya shigo da mu ita. Gaba ɗayan mu muna wa junanmu murna zuwan sabuwar shekara ta Annabi Muhammadu 1446.
Kuma Allah ya ba mu ikon gyara abubuwan da za mu gyara a ciki, ƙara abin da za mu ƙara. Allah ka yi mana albarka a cikinsa. Kuma wani abu ne da ya dace a sake wasa himma yanzu. Wannan zuwa wannan shekara da muka yi dama ce aka ba mu. Wata dama ce Allah ya ba mu mu daɗa, wasu sun mutu. Dama ta tsinke. Ya kawai su haɗa abin da suka ɗiba wacce shekarar. Mu ku gashi Allah ya zaɓe mu. Wa'inda suka shigo wannan yanzu menene an zaɓe mu ne don mu samu tsawon rai, mu samu yawan alheri. Yawan alheri, yawan ibadodi, yawan ayyukan alkhairi. Yanzu an buɗe sabon shafi, kada a ɓata shekaran da dotti da zunubai. Ya dace kowa ya tuba daga abin da yake aikatawa. Ya daɗa ƙaimi ga abin da yake aikatawa. Ya ƙara shirin dakushe shaiɗan mai so ya ɓata, a ɓata masa shi kafin ya ɓata. A shirya ƙwato waɗanda suke hannun shaiɗan a dawo da su gida. Kuma a ci gaba da aiki ba ji ba gani ba sani ba sabo. Mu ga ɗan abin da za mu ƙara ta bakin ɗan uwan mu ce mu tsintsinta. Mu tsinci na tsinta wanda muka je muka mirgina ba zai ɗauku ba, ya mu juya mu aje shi mu wuce. Gashi zinari ne amma bai ɗauku. Dole a tsallake shi. A ce muna zuwa kanka zinari. Muna cikin suratul Baqara aya ta 186. Amma kafin ta akwai matashiya ko? Duk an ɗimauce yau. Wa haqqa lakum an tatawahhamu. Walamma kana shahru ramadana, haka ne ko? Shahru sawm. Lokacin da Ramadana ya kasance dai wata ne na azumi, wata ne na haƙuri, wata ne na ibada. Wa shaharan mubarakan, kuma wata ne mai albarka. Yurja fihi ijabatar du'a. Ana sa ran amsa du'a'i a wannan watan. Wa dhikrullahi tabaraka wa ta'ala. Wa dhakara Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa dhikrullahi dinde tabaraka da ambaton Allah. Jawabuhu ala su'ali ainihin me yake da suna jama'atin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama. A'a, matsalata wa zakara Allah Tabaraka wa ta'ala jawabahu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambato ya kawo amsarsa ala su'ali jama'atin nabi akan wani tambaya da mutane suka yi wa annabi. Da Ramadana an yi tambaya ga amsar. Ya ce wai tambayan a ƙaribin rabbuna fanunajihi, shin Ubangijinmu tabaraka wa ta'ala dab da mu yake? Saboda kana sai mu yi asiri da shi. Allah an kaji, Allah an kaji, Allah an kaji. Ga ka gashi, dole ka ce Allahu akbar. Kana rawar jiki. Ya firgita ka. Zuciyarka ta nutsu. Kun ga babu ka tafi da gudu kana Allahu ka ɗaga fab Allahu akbar. A ka bi ga kafa gashi. Ka annaka tarahu. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Zaga ga a Fatiha kan ina magana da kai, kana magana da shi, maganan mukhatab wanda kake zance da shi. Kamar da saba Allah, Allah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ga ka gashi, ai dole lokacin nan bakin ka ya fara rawa. Kana shiga wurin sarkin Zaria ko sarkin Kano bakin ka zai fara rawa. Ba ka iya yi masa magana tiriyan tiriyan sai dai ka saba da magana, ko ka saba da magana sai dai ka gagice daga baya. Amma kana farawa za ka fara da rawan baki ne. Yau gashi an ce A jera a zama iri ɗaya. Ina jin da sai mun yi wani karatu na jeri. Daidai ina tuna wani rubutu da na wani bawan Allah ya yi, amma dai har na gan shi, kila ko za mu kashe rana za mu yi shi. Sau na faɗi ne saboda ka manta. Za a dinga tuna min wai sai yaushe ne wannan abun zai bayyana insha Allah. Dole sallah in ka zo kana sallah ta baka sha'awa. Ba ku gane saboda tsarin sallah an ke musulunta. Tsarin a duniya ba a taɓa samun idansa ba. Wannan tsari daga baya a musulunci aka ɗauke shi. A ajiye ƙafa wuri ɗaya, a yi ruku'u bai ɗaya, a ɗaga bai ɗaya. Ana ce sahun baya kamar sahun gaba. Yadda ka ce ka ɗaga hannunka kana Allahu Akbar, wancan shi ma ya yi saiti don liman yake koyi da shi, ba na kusa da shi ke kallo ba. Ba sautuka yake ji don ka riga su ba. In kana bin sauti, ina kula, in kana bin sauti wani ya masa nisa sai yi gaba. Shi kuma da bayan ce sai na tar da kai. Ya ji an ce an riga an ce Allah, sai ba zai ce akbar. To kai kuma baka sa riga ka, sai ka daɗa wuta, sai a ƙara wuta, to wata rana sai kuma ce liman. Yadda sahun farko zai ce da ɗaga, an gaya masa ga siffar ɗaga hannun da ɗaga hannun da tafiyan Allahu Akbar. A ɗaga gaba ɗaya Allahu Akbar. Haba abun da ban sha'awa. Hatta kallo fa ake, gashi ma namu ba wani kyau da shi ba yake, amma an ka gangara nan ana sallah za ga an taro ana kallo. Banda wancan lokacin da ba abin nan mutanen ba yawa, kafin ka je da nisa, ainihin in mutum na sallah sa ga shi kaɗai ake tsaye ana kallon shi. Ina tuna wani ƙauye nan cikin candan dan koli, ainihin yan Kano na ko yan Zaria dai, yan koli dai kwasan dan koli da ya je ya shiga kasuwa lokaci ya yi alwasa shi kaɗai. Irin kiran sallan mun nan, yi Allahu Akbar, Allahu Akbar, mutane suka fashe. Suka ga bai biyo su ba. Sannan suka koma gefe ce ga tsoho na kuka. Tunda mai abun kamar ce ake ce wayyo Allah, baka gani in suna abun nan ɗinsu akwai wani salon kuka. Duk kaje inda ka je suna irin wannan salon kuka suna yi, to fada ya kusa zuwa. Inda ka je suna irin wannan abu ne, to labai wajen makaminka fada za a yi. Ice ashhadu kafin gama mutane da suka tafi sai me isa mai ka? Ice ibada nake, Allah nake bauta. Kaga matasa irin inda kuke so. Musulunci sallah nake. Masu ilimi ne za su je, masu ilimi wanda suka karanta boko, bokon su ya kai boko, to su ne za ka ga sun zo in kana sallah ka ɗaga hannu, ka sake shi, ka bi shi, ka sunkuya, ka sake ɗaga hannu da sunku da ɗagawa, ka sake miƙewa, ka yi sofa ƙasa. Zaka ga yara na kewa ka ce oga, wannan wani irin exercise ne, mu ma muna son ka koya mana. Ce a ba exercise ba ne, bautan Allah ne. Cewa ni dai na son wannan abun, oga ka koya mana. Musamman masu zuwa NYSC ɗin sun fi ganin haka. Ka koya mana. To amma ka yi shi barkatai, ka yi kabbara daban, ana man shadda shadda fin nar. Kada ka yi ƙoƙarin kai abun nan ka naka daban, in ma ka riga su Allahu akbar. Shi kenan su yi ta hayaniyar su daga baya kai a wurinka. Kai sha. In ka duba ka duba za su daga gaba da kaza ka raba na wala kaza. Ka je kana jiran su sai sun zo. Allahumma rabbana wa lakal hamdu, ku gama cas. Ku sake ɗagawa haka ku tafi ƙasa daidai. Masallacin kansa sai ka ji shi ya je. Yanzu kamar misali lokacin da aka fara cewa idan misali mun an yi kiran sallar isha, kala kowa ya shiga layi, ya shiga sahu na fila. In ka zo ka kalla masallacin ya fi kyan gani. Ko ba haka eh? Ban ji ba. Ya fi kyan gani.
Kowa ina yi, kowa ina yi, kaga ba magana. Wannan su biyu suna tattauna, wancan su uku suna tattauna, nan an yi da'ira. Har yaran mu sun koyi da'ira, ana ce an gama sallah, an gama karatun nan, sai su tafi bayan filancin. Da dama iyaye mata suna kukan yayin suka koma sai su yi da'ira da'ira su ma. Ba sa komai, kowa yana riƙe da littafinsa. Ba karatun ake ba, amma an yi da'ira da'ira. Lokacin da aka zo aka ce an yi kama a za a Daidaita Sahu, lokacin za su fita alwala. Wannan zo daga Allahu akbar, wannan zo daga Allahu akbar. Duk da mun samu wannan ainihin me yake da suna barin ko gocewan yau a sallar la'asar, an samu gociya. Yan kulliya kun samu gociya yau. Saboda kun dinga karabbara daga baya. Wani ce Allahu akbar, wani ce Allahu akbar, wani ce Allah a ko don abin nan ne maganan ba sai an dinga yin magana a kullum ba, ya kamata an yi ɗaya a dinga ɗan riƙewa. In an ga za a lalace sai a sake maimaitawa. Ba za a ce duk ran da ba a yi magana ba kowa zai yadda yake so. A yi shi can. Kada ka zo daga baka kai kabbar ka daban. Wani ma yana cikin sahu fa za a ce Allahu akbar a tafi. Can ya ce kila son farko ma ke sai ce Allahu akbar nashi daban. Hadha fi nar kama qala Rasulullah. Kai dole kai naka, in ba lalura ba mai kai mutane ma za su zauna cewar habba za su shiga sahu ba. Kaga su karan kansu in aka yi hidima wa sahu za a samu sauƙi, su waɗannan masu gadi su dinga samun cikakkiyar sallah. Don tabbas mai wanda yake yawan gadi idan yayi yawa tsakanin da Allah yana cutuwa. Kaku ba za a bashi cutuwa. Domin sai ya ga abun yana sako-sako da harkan addini. In ka duba wanda mafi yawancin masu gadi, to a rage musu masu dinga samun har za su iya samun sallah gaba ɗaya, mu samu su samu sallah. In dai na ciki suka zama tsar, wanda ya zo daga baya ku bar shi kawai baragada ne. In ku ya zo baragada ta yi muni, to shi ne dole ne ku dawo. Amma har in za ku iya yin ku ga cewar eh an samu sauƙi, duka sahun an shiga sahu ana sallah, ku shiga sahu kawai. Don ku dinga samun cikakken sallah. Ba samu cikakken sallah, illa dai akwai wani ɗan abun da ba za a rasa ba, amma irin kullum raka ɗaya ɗin nan kai yayi yawa. Yayi yawa. A san yadda za a rage shi. Ko ta ina za a ci gaba da yi, mu gyara nan, mu gyara nan, mu gyara nan, mu gyara nan, mu ga wannan shekarar kuma yaya za a yi. To saka za mu shiga, mun shiga ciki ko za dai mu shiga. Walamma kana shahru ramadana shahru saw, ana fara ibada zaka tana shiga cikin ibada. Wa shahran mubarakan yurja fihi ijabatu du'a. Wa dhakara Allah Tabaraka wa ta'ala jawabahu ala su'alin. Allah ya kawo amsarsa akan wani tambaya na jama'atu suka tambayi Annabi Muhammadu. Allah nan namu a qaribun rabbuna ko rabbana fanunajihi am ba'idun fanunadihi. In yana nesa mu kira shi da ƙarfi. Faqala ta'ala wa idza sa'alaka ibadi anni, yayin da duk bayina ke tambayanka a kaina, idza aradu an yas'aluni, in suna son roƙona. Kaga in yana nesa kai magana ƙasa ƙasa ba kai ladabi ba. In yana kusa ka ƙwala magana da ƙarfi ba kai ladabi ba. Fa inni, ka faɗa musu lalle ne ai Allahu qaribun minhum, duk ike da su, bi ilmi da sanina, fa khabirhum bi dhalika. Akwai na harko. Qala at-Tabari rahimahullahu fi tafsirihi juz'i na 3 shafi 480, ya'ani ta'ala ta'ala dhikruhu, ma'ana wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ambatonsa ya ɗaukaka bidhalika. Wa idza sa'alaka ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ibadi, bayina halittuna an suka tambaye ka jakadana, aina ana, a ana nake, Amsa: fa inni qarib minhum, dab nake da su. Ina ji, ina gani, ina sani. Asma'u du'a'ahum, ina jin roƙonsu. Yanzu misali a ce maka in Allah ina jin roƙo, yana kallon roƙon nan, mutum isa wasa a cikin roƙon nan, ya za a yi? Ai ko zai tashi ga falalle. Idan an ga wani na du'a'i, to Allah dai ya tsare samari kasa shiga wannan bala'i, amma tsofaffi sun shiga. Musamman dattawa na tsakiya, in ina ta du'a ina zai ce, ka roƙa min mata, ka sami mata kyakkyawa fara, sai a fashe da dariya. Yanzu a gaban Allah, abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un fala ta'tadiru faqad kafartum ba'da imanikum. A wurin roƙon Allah me na dariya, me kayan wasa ciki, me na nishaɗi a wurin? Babu. Fa inni qarib minhum asma'u du'a'ahum wa ujibu da'wata da'i, ina amsa roƙon mai roƙo minhum. Intaha. Wa qala ta'ala: wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Allah ne ko ce nahnu, a'a, wa na'lamu, nahnu ne muna sani ma tuwaswisu bihi nafsuhu, abun da ransa take sassaƙawa. Ka zo gaban mutum kana gaya masa, kana girmama shi, kaman ka nitse ƙasa, ka koma gefe ka dinga ƙunduma masa zagi. Sallah ka wani yaro yi wani yaro ba zan manta shi ba har abada. Duk shekara sai ya ɗauko irin wannan hirami ya kawo mu. Tunda ina sai da gwanjo, ina sai da ainihin gwanjon riguna da gwanjon rawani da gwanjon menene. Sai ya taro kamar guda biyar. Allah ya gafarta mallam, ina wuni lafiya kalau, lafiya kalau. Hatta kawo mu. Ya tashi sai da ya kasa biyu ina zagi na. Zagi ta uwa ta uba. Zagi na cin mutunci. Amma na ƙyale shi ne, abin da ya janyo ne saboda kusa ne la'alla ku ba za ku yi ba. Wanda yake yi ya bari. Mahama tubudin tuzhirul ayyam. Don ga wannan yaro Allah ya ka wallahi ina ganin girman sa har ina ce masa dan garin mu. Ma ƙarya nake ne, ba dan garku ba ne ba. Ba yaro ne ba ma, ina da mata, ina da yaya. Mafi ban haushi to kai yanzu ni ga nake makaryaci ne ni menene ne me na kana ƴan warawun naka kawo duk shekara har na gan shi na ce ah mutum haka nake iban rauna na rabar da su. Ni na da rauna sawa. Ko har yara sun saba su ce ma a bani rauni, a bani rauni. Insha oh ishe raunin kenan. Zagi ta wahe da ya ƙasar ya cika ya sake juya ƙasar ɗin. To saboda kana ka duba gani fa ka zo gaba na ka zauna ga Allah na alamu ma tuwaswisu bihi nafsa. Abin da yasa nake gaya muku wannan magana, kada ku yi haka ku. Wanda ma in yana cikin yi ka daina yi. Saboda dai ni na tabbatar za a yi hisabi. Idan an yi hisabin nan ba zan so muna zaune da kai ba ce ka halaka. Wanda ke da irin wannan ɗabi'a ka sani fa wuya isa mutane suka zama kamar maguzawa. Kai wallahi ko arne arne dai ya san izo izage ka ba ta da kai zai ce baka kyauta ba. An ran nan ka zazzage shi. Wannan sifa arne ba zai yi ta ba, arne mai suna arne wanda mun raba addini da shi ba zai wannan ba. Na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu. Muna sane abubuwan da ransa ke sassaƙawa a ran. Wa nahnu aqrabu ilaihi. Mu ne muka fi dab da shi min hablil wari, Daga wannan jijiya mai kai jini sama, ana cewa in ta tsinke shi kenan. Idan yanka za a yi, sai an tabbatar da an tsinke ta. To muna dab da shi sama da haka. Don haka nan kaga ya ba da amsa an ne qaribun ujibu da'watad da'i. Ya wannan aya ta sake ƙarfafa haka. Ai musulmi da ya karanta Qur'ani ya kamata yi imani. Ya kamata ya san Allah gaskiya ne. Ya kamata musulmin da ke karantun Qur'ani ya san Annabi Muhammadu da gaske ne. Ya kamata ya san Alƙur'ani gaskiya ne. Amma in ka ce ba haka ba, ga hanya na ci gaba. Ci gaba. Ba wanda zai ma komai. Duniyar kamata ishe ka, neman abincin da ke gaban ka ya ishe ka. Wa qala ta'ala: ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Ma min najwa yakunu, ba wani ganawa da zai kasance. Ku koma gefe a anguwanku ku taru ku faɗi abin da kuke so. Ku je gidan wancan a taru a faɗi abin da ake so. Ballantana a ƙofar masallaci a taru a faɗi abin da ake so. To ga saƙo daga Allah, ma min najwa. A ainihin ma yakunu min najwa. Ma min najwa yakunu. Ba wani ganawa da zai kasance. Salasa na mutane uku, illa huwa rabi'uhum. Allah ne na kayi. Idan za ka fita, ka tashi ka fita. Ba zai yiwu kai min irin wannan zama a gabana ba. Ba matsala ta babunka. Amma ka zo ga littafin kana ga littafin, ba za ka kalli littafin ba kai ba, ba zai yiwu ba. Ma yakunu min najwa thalatha illa huwa rabi'uhum. Face Allah ne na hudun su. Wannan kaga nakira a siga korewa ta uku ta gama dukkan ɗan adam a duk anda yake. In dai za a zauna a tattauna, to wallahi mutum biyu su zauna su tattauna face Allah ya zama na uku, ko kuma su uku suka zauna suka tattauna face Allah ya zama na huɗu. Duk abun da ake yana kallo yana ji, banda ma rahoto da za a ɗauka a kai masa, ga masu rubutu, duk abin wannan rubutu. Ga ainihin ƙasa mai yin shaida, duk abar wannan shaidan. Ɗakin da ake ciki zai yi shaida, daren da ake ciki zai yi shaida, wannan da ake ciki zai yi shaida. Kaga daga yau masu kai rahoto za su canza. Daren nan ina cewa ya jama'a, kila sai ya haɗa ya fa sabuwar shekara. Ka yi maza ka aikata wani abu na alheri don in zame maka shaida gobe kiyama. Kada ka yi sakaci matsala ta zo ta same ka. Hakan nan daren nan ke haice, in na wuce shi kenan. Ni zan maka shaida, amma ba zan yi shaida abin da ban gani ba ba. Saboda haka nan ainihin illa huwa salisu illa rabi'uhu. Wala khamsa, ba wasu mutane biyar da za su taru su tattauna abin da suke tattaunawa, illa huwa sadisuhu. Face Allah ya zama na shida. Wala adana min zalika, ko ƙasa da haka, wala akthara, ko sama da haka, illa huwa ma'ahum aina ma kanu, a duk anda suke. A ce nan misalin ainihin nan arewa za a dame ka, da bari ka tafi kudu, duk ɗaya ne. Najeriya akwai sa ido ba su waye ba, bari in tafi abina America ko in tafi Faransa in sheƙa ya ta can. Allah na nan can. Kaga in za ka yi imani, ka yi imani. Zai fi mana mu yi imani Allah gaskiya ne. Badalan mutum na da'awan musulunci kuma ka ga mu'amalarsa, wallahi kafiri ma bai yinta. Wa fil hadith, ya zo a hadisin annabi alladhi akhrajahu Muslim fi sahihihi, hadisi na 2704. Qawluhu sallallahu alaihi wasallama: wallazi ainihin tad'unahu aqrabu ila ahadikum min unuqi rahilati ahadikum.
Wannan da kuke roƙon nan nashi, wato Allah, aqrabu ya fi kusa ila ahadikum ga ɗayanku min unuqi rahilati ahadikum, daga wuyan abun hawan ɗayanku, tunda raƙumin yana da zungureren wuya. Tunda kana raƙumin, kana kan raƙumin nan, babu wani abu a gaban ka irin wuyan. To ya fi wannan wuyan kusa da ku. Saboda haka nan babu wani abu da ke ɓoye masa. Wa akhraj al-Bukhari fi sahihihi, hadisi na ainihin 2992. Wa Muslim fi sahihihi, hadisi na 270 da ƙwara huɗu. 700 ne ko? 2700 da ƙwaya guda huɗu, zero ya shiga tsakiya. Qauluhu sallallahu alaihi wa sallama: ayyuhan nas, jama'a, ya jama'a, irba'u ala anfusikum, ku sauƙaƙa wa kawunanku. Tunda suna ta labbaik Allahumma labbaik da ƙarfi, ko suna ta kabarbari Allahu akbar, suna hawa duwatsu suna Allahu akbar. Ce innakum laisa tad'una asamma, ba fa kurma kuke kira ba, ainihin asamma wala ga'iban, ko wanda baya nan, ina nan. Innakum tad'una sami'an, kuna roƙon mai ji ne, kariban, wanda yake dab. Wannan kenan lamban, sai mu ɗora can gaba, mun koma asali ga wanda suke da na asalin babu ainihin abin nan. Inda muka taso bi ilmi, da aka ce qaribun minhum bi ilmi, haka da sani na. Fa akhbarahum bidhalika, ya ba su labarin wannan, ujibu da'awata da'i idza da'ani, ina amsa roƙon mai roƙon in ya roƙe ni. Ainihin bi inalatihi ma sa'ala, zan ba shi abun da ya roƙan. Shi ma ya sake kawo hashiya, ya ce tambihun, wannan inalatihi ma sa'ala. Wani zai iya ce maka ni na roƙa, na roƙa, ban ga komai ba. Ni na yi, na yi, na yi, na rasa yadda za a yi. Ko da wani ɗan ƙarin bayani. Yace tambihun yashku ba'dun nasi, tabbas sashin mutane na kawo kukan Allah. Za ka ga mutum kamar almajiri, amma sai ce ni dai na roƙi Allah. Hatta zai nuna maka duk wani aikin alheri, duk wani aiki da ake yi na Allah ina yi, amma ni dai har yanzu ban ga komai ba. Allah ne kana an gaya min haka. Ya zo ilisafto min ina azumi har na Litinin da Alhamis. Kuma da daddare in na tashi nakan yi ƙiyamun laili iyakacin ƙarfi na. Sannan banda nan salloli ina yi, ina taimako, amma ni da har yanzu ban gani a ƙasa ba. Kuma wallahi musulmi, ko da yake ina dangana kansa ga zuwa ga musulunci, Bahaushe ne tantagarya, kuma ana karance-karance da shi yana zama karatu. Har yanzu in na gan shi yin rasa inda zan sa kaina. Shi mutum zai iya gaya wa Allah wannan magana? Ya rufe ido kaf abun nan da Allah yi masa bai gan shi ba, bai ga iskar da yake shaƙa ba, bai ga haƙorin da ke fasa ƙashi da su ba. Kullum ina cikin riga, bai fara bai tafi tsirara ba. Ƙafafuwansa ina tafiya da su, ga wani ga kuɗi ga wane ne, yana dagar-dagar sai an ɗora shi akan keke. Ga shugaban da ya tara kuɗin ƙasan a hannun shi yana babun na ba ƙafa. Wanda ana sai da kafa ai da aje a sayo. Kai ku ga kafa ka har yanzu da yake Allah ya bashi lafiya, bai wuce in ya samu abokansa ba ce mu yi tsere, mu yi tsere. In dai aka duba haka ba ƴaƴa a wurin ba jikoki. Mun suna nan mako da ku tafi shikenan. Ce to zo mu yi tsere. Ka ce kana kada ni, to mu zo mu yi koko. Saboda lafiyan kafa. Amma yana cewa Allah bai masa komai. Duk ibadodin nan da yake shi har yanzu bai gani ba. Ce ikon Allah. Allah mai iko, Allah mai halitta.
Gari guda ɗaya ne, amma mutanen ciki sun yi daban-daban. Ya ce da'autu, na roƙi Allah, wa da'autu ila al'ana lam ara ayya asarin li du'a'i. Ban ga wani gurbi ga du'a'ina ba. Don kai hattara ka ji wannan maganar da kyau in kana cikin su. Aqulu mala ce to ina gayawa wannan da ire-iren su. Inna du'a kada yustajabu. Du'a'i akan amshe shi, walakinnana la na'rifu surata. Ba mu san suran irin yadda aka karɓa ba. Tunda abun ba ka ganin sa. Allati istujiba ainihin biha du'a, wanda aka amsa du'a inda shi. Tun dai da Allah ya faɗi ai tabbas gaskiya ne. Faqad takunu suratul ijaba, ya yiwu suran amsa wannan tatamassalu fi sarafi su'i an da'i, kawar da hatsari daga mai du'a'i. Za ka yi wata asara ta gidanka, ko za ka yi wata asara ta rayuwarka, ko za ka yi wata asara ta kaza, sai ka ga du'a'o'in da suke yi sun shiga tsakani, Allah ya kawar da wannan asarar. Da haka ba mu san irin siffan da aka amsa maka, tun da ce ina karɓa, to tabbas ina karɓa. Wa kada tatamathalu, ya iya yi wa wannan du'a'i ya tattaro ya bayyana suratul ijabati fi iddikharil ijabati, a aje ma amsan ilal akhirati. Yanzu ka san duk du'a'in da kai an kai maka shi lahira tabbas ya shiga cikin can. Ai wannan ko za ka tafi tsirara ba komai, kai ta kwana ba abinci. Tunda Allah ya riga ya yadda da kai har ya ɗauki kayanka ya kai maka a gidan aljanna, don ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. In ba mai takawa ba wanda ko aka karɓi nashin nan, inna nafila ne inna menene, abu zai harbi duk ayyukansa, duk za su je su zama kyawawa. Aikin da yake a ajiye kila bai cika ba, kila gaba ɗaya za su narke su shiga cikin su zama zinari. Kamar yadda ake cewa aka samu wannan exir, wannan sinadarin, aka samu karafa, aka sa musu a ciki, aka juya su da zama zinari duka, kuma zinarin hakika. To haka nan wannan aikin ka samu karɓaɓɓen aiki haka zai maka. To ya kake nema? Kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi hadithin akhrajahu Ahmad fi musnadihi, hadisi na 11,149. Ma min muslimin yad'u Allah bi da'wa, ba wani musulmi da zai roƙi Allah da irin wani roƙo wanda a ce musamman roƙon nan ya tattaro ladubban roƙon, laisa fiha ithmun, ba sabawa Allah a ciki, Allah ka karyawa ne, ko Allah ka aikata kaza, ko Allah ya bashi sa'a akan wata sata da zai yi, wala qatiyati rahimi, babu yanke zumunci, illa atahu Allah biha ihda thalath. Allah face ya bashi ɗayan abebe uku. Imma an yi ajjila lahu da'awatahu, ko dai ya gaggauto masa du'a'insa ta ke ya samu amsan abin da ke neman. Wa imma an yuddakharaha lahu, ko dai a ajiye masa shi fil akhirati. Wa imma an yusrifa anhu min as-su mithluha, ko a kawar masa da wani sharri kwatankwacin wancan din. To haka nan ina ga shi kenan tun da an sa full stop. Da mu koma inda muka taso. Don wannan masu cewa mun roƙa mun roƙa ba mu ga gurbi ba, to sai hattara. Falyastajibu li, su amsa ne. Kana roƙon Allah, to yaya tsakaninka da abin da Allah ya umarce ka? Ka amsa kiran Allah, ka amsa umarnin Allah. Eh.
Masu faɗin irin wannan cewa sun roƙa sun roƙa ba su ga ijaba ba.
Eh.
To mai bambancin da bani in hana karɓa ba?
Mani'i da ya zo ya hana. Eh, to ai ko wannan ba su kawo ba kawai. So suna tsammani suna nufin mummunan aiki. Ba gajen na biyo ce fal yastajibu li. Ko rashin amsawa Allah ba yana kawo mani ai ba. Tunda nan dai kana taya Allah ne ko ɓangaren cewar kaza kaza. To ai wannan shi wannan ai ka dube shi sai dai abin da muka mutanen kan ce kasge ne. Kasge kuma sai an gani.
Tunda in ba dabba ba, ko a cikin mutane akwai wanda za ka yi masa alheri, ka zai masa alheri, in ya tashi shi bai taɓa ganin kowa ba. Yayin da kake ba shi ma sai ka ga kaman ajiya da ya baka, ya zai karɓa. Eh? To wayannan hayirin su ne. Kaga in ka ji haushi yana ce mutumin da yawa Allah haka. Ai sai dai hankali kawai. Shi isa ina babi na al'adabu ma Allah. Kun san ba mu ɗauke shi ma darasi. Tunda dai cikin karance-karance da ake yi ba a kawo ladabi tare da Allah. A ladabi a duk anda Allah yake, duk abin da ya aikata, duk abin da ya ba da umarni, duk abin da ya saukar, ai ladabi gare shi. Wannan babi bai karantuwa, ba a karanta shi kai. Hatta in kana ka ka rasa maya za ka ce mutane ne. Dole sai ka gauraya shi, ai kaman kai ne da ubanka za ka yi masa ladabi, kaza kaza, kai ne da kaza, kai ne kaza. Ladabi tare da Allah nan malam kuma darasi ne gashi babban darasi tun da ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci. Ba rukunan musulunci wa'incan ba. In aka ce aƙida, abin da zai biyo baya a adabu, al'adabu ma Allah. Ka dubi tsakaninmu da Ubangiji, irin yadda in kuka dunkule gaba ɗaya mu yadda ya kamata a yi wa Allah ba haka muke masa. Sai dai yanzu musamman matasa masu rubuce-rubuce har Allah ya sa kila ko dai kada sake wajen rubuce-rubucen nan har a saba abubuwan a yi wanda aka sani sai dai suna da ɗan wahala. In ka zo al'adabu ma Allah, ai yanzu misali abun da muke ke amal ba al'adabu ma rasulillahi ya ka gani? In mun yi karatun mun gama kawai abin da za in muka gane karatu ce wallahi ba ma kan wannan. Wannan dai ba ma kan shi. Kai kanka koya wa yara wadan zama naka. Don na san akwai littafi a ƙasa. In ka saki yanzu na duk za ka suna yi kuma duk zunubi zai koma kanka. To rashin sanin Allah, ladabi tare da Allah ya janyo har ma ike faɗin wannan magana. Amma wani uga suna to sabon Allah sama ya san adadin su ga taurin kansa duk wanda zai janyo ba za a karɓa ba ga sunan barkatai. Ai shi nafila ya ga yayi amma bai san ya zauna ya ci nama mutane ba ko? Nafila azumi yake ganin yayi wanda a wurin ma gaba da azumin sa ba tunda duk wanda bai daina ƙarya ba da aiki da magana ƙarya da shaida akan ƙarya Allah bai da bukatan barin cinsa da shansa. Ko? Irin nan amu menene ka ɗauko ma ba sai ka je littafin shari'a ba tukuna ka tsaya irin littattafan irin na mutala mutala na irin su bugu ya ga hadisin nan zalla. Allah bai da bukatan barin cinsa da shansa. Yayi duk abun da ma zai kawai bai da alaka da Allah. Duk ba zai kalli wannan ba. Ai kaga sai ya kawo ya ce fal yastajibu li. Ku amsa umurni na. Ku bi manzon da na turo. Ku aikata kaza tunda wannan magana ce shamila. Ainihin dibuli ai du'a'i bit ta'a wal yu'minu. Ay yadumu ala al imani su dawwama akan imani. Ai kaga ko sallah muka yi ragauce ya Allah ka ba mu iko mu dinga yin irin wannan sallah. Yau dai sallah nan muna ganin ta danyi. Ka taimake mu mu dinga yin irin wannan sallar. Ujibu da'watad da'i idza da'ani. Na koma baya na sani. Bi inalatihi ma sa'ala falyastajibu li. Ay du'a'i bi ta'a. Wal yu'minu ay yadumu ala al-imani bi. La'allahum yarshudun. Sa'an za su shirya an yi haka. Yatadun. War rushdu huwa salah. Rushdu shine gyaruwa kyautatuwa. Wa huwa khilaful ghayyi. Saɓanin zalunci wa dalali da bata. Thumma raja'a bina siyaq. Daga nan sai ya bayar da sigan magana da mu ilal kalami ala sawmi. Ma magana akan azumin gadan-gadan. Wa tamami ahkamihi da cikakken hukunce-hukuncensa faqala.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم. فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم. وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل. ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. تلك حدود الله فلا تقربوها. كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Uhilla lakum lailata siyamir rafasu. Uhilla lakum rafasu kenan. An halatta muku tarawa daren azumi. Daren da kuke azumi babu laifi, halal ne miji ya tara da matarsa, matar ta nemi mijinta ya tara da ita. Bi ma'anar iftar ila nisa'ikum bil jima'i, da tarawa. Wa huwa nuskhun lima kana fi sadr al-islam. Wannan halattar da tarawa goge wata doka ne da aka yi a farkon musulunci. A farkon musulunci duk wanda ya sha ruwa, to in ya kwanta bacci, abinci ya haramta gare shi, matarsa ta haramta gare shi har ya runtsa. In ma har ya yi bacci a ainihin bayan rana ta faɗi, to shi kenan ba sauran ya ci abinci, ba sauran ya tara da matar shi. To saboda haka na amma yanzu an soke, bayan an yi sallah ko ka yi bacci komai a daren nan, komai da ya halatta gare ka ka aikata shi. Fi sadar islam wancan doka da aka sa an hana kaza an goge ta. Min tahrimihi wa tahrimil akli, da haramta ci da aka yi, wa shurbi ba'da salatul isha aw ba'da raqadi. In an yi sallar isha shikenan, ko kuma an kwanta bacci nan ma shikenan. Ai idan nama qabla zalika, idan mutum ya bacci kafin nan, kama hasala li Qais ibn Surmata radiyallahu anhu, wa gushiya alaihi nisfan layl, nisfan nahari min al nisfan nahari min al-ju'i. Ya zama bai ci abinci ba, kai rana da ta yi din, rana ta kai rabi, mutum da ya faɗi ya sume. Tunda ba ce nan akwai nahar ko kan farko kan mace. Akhrajahu al-Bukhari fi sahihihi, hadisi da 1782, fi sababi nuzul hadhihi al-aya, min hadith al-Barra ibn Azib radiyallahu anhu qala: kana ashabu Muhammad sallallahu alaihi wasallam idza kana ar-rajulu sa'iman, idan mutum na azumi, fa hadara al-iftar, lokacin buɗe baki yayi, fanama, bacci sai ya kwashe shi, qabla an yuftira, lam ya'kul laylata, a wannan dare ba zai ci abinci ba, wala yawmahu, zai wuce da azumi hatta yumsi. Wa inna Qais ibn Surmata al-Ansari radiyallahu anhu kana sa'iban, falamma hadara al-iftara, lokacin da buɗe baki ya zo, ata imra'atahu, matarsa ta zo ta same shi, fa qala laha: a indaki ta'am, akwai abinci wurinki? Qala la, walakin antaliqu fa atlubu laka, zan je in nemo maka abun da zaka yi buɗe baki. Saboda bace kullum abun nan rayuwarta da ta je ta dawo ta san dubarbarun da za ta yi, za ta je ta samu abun da zai ci. Wa kana yawmuhu ya'malu fa galabatu aidahu, wurinsa gaba ɗaya ya amalu, yana aiki.
An wuni aiki, an je gona, an yi tikes. Yana zama ya jingina, malam bace kwashe shi. Fagalabatu ainahu faqalat khaybatun lak. Yau ka taɓe mai gida. Falamman tasafa naharu shine ya ɗauke ya wuce da azumin. Rana ta je tsakiya bushi alai. Fa dhukira dhalika lin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama fa nazalat hadhihi al-aya. Uhilla lakum laylata as-siyam ar-rafathu. An halatta muku tarawa daren azumi. Fa farihu biha farahan shadidan. Suka yi murna da wannan aya, murna mai tsanani. Wa nazalat kulu wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Ku ci ku sha rana ta faɗi, hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad, har alfijiri mai haske ya ware ya bambanta min al-khayt al-aswad, da wancan alfijiri ba mai hasken ba, min al-fajr. Shikenan wannan magana. Da haka na abun da ya samu kaiso buna surma ga gutsarin magana ga cikakken maganan can. Fakanu idza salluha, in suka yi sallah isha, aw namu walau qabla waqtiha, kamar irin yanzu lokacin ta bai yi ba, ko yanzu mutum yayi bacci, to in aka tashi aka yi sallah ba dama ya ƙara cin abinci. Haruma alaihim kullu min ath-thalathati ila al-laylati al-akhirah wa ukhra, zuwa ga wani dare. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Matan nan tamkar wani mayafi ne a gare ku, kuma wani mayafi ne a gare su. Kinaya ce an ta'anuqihima, na rungumansu, au ihtiyaju kullum minhuma ila sahibihi, ko bukatuwan kowanne daga cikinsu zuwa ga ɗan uwan shi. Alim Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum. Allah ya sani kuna yaudaran kawunan. Don haka wannan abu da ba za ku iya yi ba an sauƙaƙe maku. Ya hamiluha ma la yastati'u, yana ɗora mata abun da ba zai iya ba, min tarki ibtiga'i limaradatillah. Fataba alaikum, Allah ya karɓi tubanku yanzu ku yi. Ai raja'a bikum, an dawo da ku ilal yusri wa takfifi ba'da tajriba, bayan an gwana an gwada a ga kai abun nan ba zai yiwu ba. Wa afa ankum, kuma an yafe muku fima akhata'tum bihi min dalika. Wa qali Umar radiyallahu anhu wa ghayruhu da nasa wa atadharu ila annabi, suka kai uzuri zuwa ga almanzon Allah. Shi ma dai akwai na haruko ko da babu yawa. Warada fi hadithin sahihin akhrajahu Abu Dawud fi sunanihi, hadisi na 506. جاء عمر بن الخطاب رضي الله عنه فأراد امرأته, يعني ما تصى, فقالت إني قد نمت. Sai ni fa na yi bacci, kaga yanzu kenan babu daman aikata wani abu. Fa zanna annaha ta'tallu, ta yi ɗauka ainihin tana masa hujja ne irin na gaddama ɗin nan, fa ataha, tara da ita haka. Waje a rajulun min al-ansar fa arada ta'ama, wani daga Ansarawa ma ya zo ina neman abinci. Fa qalu hatta naskhuna laka, sai mun ɗumama maka shi. Fanama falamma asbahu an unzilat hadhihi al-aya uhilla lakum ila ƙarshe. قال الألباني رحمه الله إسناده صحيح، انظر صحيح أبي داود جزء نبي شافي 426. Saboda kana wannan kenan da nassin da wannan duk an gama. Wa tazaru ila nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, suka kawo uzuri aka haka, aka ce fal'ana Idh uhilla lakum, yani yanzu nan tunda an riga an halatta muku, bashiruhunna. Ma'ana jami'uhunna wabtagu utlubu ma kataba Allahu lakum. Ku nemi abin da Allah ya kaddara muku na arziki. Ai abahahu min aljima'i aw qaddarahu min alwaladi. Wa kulu washrabu al-layla kullahu hatta yatabayyana an yadhhara lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Ay as-sadiqi ne gaskiya bayanun lil khayt عن الأبيض وبيان الأسود المحذوف wanda aka share shi, ay min al-layli, yani shubbiha ma yabdu, an kwatanta abin da ke bayyana ne min al-bayadi wa ma yamtaddu, da wanda yake miƙewa ma'ahu min al-gabashi na duku-duku. Bi khaytaini abyadun wa aswad fil imtidadi. Daga nan thumma atimmu siyama, ku cika ta azumin ku min al-fajri ila al-layl, ay ila dukhulihi bi ghurubi shamsi, da faduwan rana. Walamma kana al-i'tikafu, tunda itikafi ya kasance, wa huwa min a'malil khairi, itikafi na daga cikin ayyukan alkhairi. Liman yatatawwa'u bihi, ga wanda zai ke shirin zai yi nafila da shi, ya nemi kusanta zuwa ga Allah. Yusharaku as-sawmu, yana haɗe da azumi fi galibi ahkamihi. Yawancin hukunce-hukuncen itikafi suna haɗe da na azumi. Alhaqahu fil qur'ani, sai aka jero shi alqur'ani a aya ɗaya ma bis sawmi, idh huwa juz'un minhu, ɓangare ne daga cikin azumi. Wa bayyana hukumahu fi hadhihi al-aya, Allah ya bayanin hukuncinsa a wannan aya al-atiya bi tahrimil jima'i, na hana jima'i al-mu'takifi laylan wa nahara. Shi a itikafi kenan. A azumi ya tara da matarsa da daddare banda da rana, amma a itikafi duka gaba ɗaya. Faqala ta'ala wala tubashiruhunna wa antum akifun, kada ku haɗa jiki da su matanku wa antum akifuna, musamman ko ɗin nan kuna cikin itikafi alhali kuna zaman masallaci. Muqimuna bi niyyatil itikafi, kuna tsaye ainihin akan niyyan itikafi. Alaku naharu al itikafu, fassaran itikafi luzumul masjidi li ta'atillahi ta'ala, lizimtan masallaci don da'a ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Mutum ya shiga cikin masallaci kada ihira, ba itikafi ba, ka ɗebo ɗalibai ka ce za ka zo ka itikafi da su, surutu za ku yi kwakwa itikafi. Wa huwa sunna itikafin nan fi kulli waqtin, a kowane lokaci. Wala yaktasu bi zamanin, bai tsaya da wani zamani ba, illa ma yunzaru, sai dai in alwashi yayi. Amma ba da ka bai itikafi bai da lokaci, ko yaushe za ka yi itikafin ka. Idan kai alwashin wata kaza za ka yi ko kwana 10 a wata kaza, to shi ne ya zama dole. Wa akaduhu fi shahri Ramadan, mafi ƙarfin itikafi wata ramadana. Al'ashar awakhir, goman ƙarshen nan minhu. Faqad akhraj al-Bukhari a hadisi da 1939, Abu Dawuda 2466, min hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu qala كان النبي صلى الله عليه وسلم يعتكف في كل رمضان 10 أيام. Da dai annabi na wata 10, na kwana 10 a kowanne Ramadan, amma ba a ƙayyade yaushe ba, a farkonsu ko a tsakiya ko a ƙarshe, dai yakan yi 10. Falamma kana al'amu alladhi qubida fihi, a shekarar da Allah ya amshi ransa, ay takafa 20. Wal ayyamul ashar hiya al ashar al awakhir min Ramadan. To ainihin wannan ina lamba aka ɗebo ta?
Fala tubashiruhunna can a cikin itikafi ne ko? Ba komai. Bari ga yawa itikaf haka fil masjidi. Mana kuna masu lizimtan masallaci. Dan itikafin da ya fita makarantar can ya je ya hau kai ya dinga zuba tilawa, bai da itikafi. Wanda ya fita baranda, wannan baranda, to da dai masallacin nan bai cika ba, in ya cika ga sama, shi ma bai da itikafi. Ko ya fita waje ya bacci, inda ka shigo ɗin nan, ɗakin Allah nan da ka shigo, zaman nan da kake a masallacin na, kana neman Allah yadda da kai don zaman da kuma abubuwan da ka ɗaukar wa kanka za ka yi. Wa ammal mubasharatul manhiyu, amma hada fil masajidi dai ko muta'alliqun bi akifuna. Nahayu liman kana yakhruju wa huwa mutakifu. Hani ne ga wanda ya kan fita itikafi. Ko a ce mata a taho a zazzauna a gindin su can, ko a koma bayan barandan can a dinga tilawa, ko a kwanta a yi bacci. Gashi dai aikin alheri suke, to amma ba su da itikafi. Wanda ƙawaye suke zuwa musu a cikin masallaci, duka wannan haka. Shi isa da dama kaga matasan nan, musamman 'yan matan nan, dole a yi musu burki a itikafi. Tunda daga gida za a zo za a je itikafi, an riga an yi, an ce ma ba za ta je ba, kuka za ta dinga yi. Ita kuka. Sannan sun ta zo ta bauta wa Allah. To ai kada ka shiga ƙarƙashin ara'aita allazi yanha abdan idza salla. Amma in ka zo ka same su abin da suke, zaka ce kai, ya dace a hana su. Ya dace a hana su. Don haka ne muna cikin wannan hatsari keke kaka tun da za a kawo. To yanzu da baka batta ba, da baku ba su sun yi itikafi ba, ai makaranta ta ebe su sun tafi kamfin daji. Haka an zaɓi wance daga makaranta kaza, an zaɓo wance ma da makaranta, a yi wasu yan sojoji ko sai yan sanda su fitar da su daji. Duk da dai yanzu ba zai yi wa ba wannan kamfin ne. A ji a yi fasatin da ake so. To kaga an je an ɗebi yayan musulmai an kai su kamfin, ko kuma sun zo za su yi itikafi, kun ce a'a. Ai zai wahala kuma koran su. Amma kuma yana da wahala barin su. Saboda haka nan sai dai duk wanda suka kuskura suka na da masallacin juma'a, to fa bala'in duniyan nan da lahira nan ta same su. Suna dab da aljanna, suna dab da wuta. Kusa suke da jahannama, kusa suke kuma da aljanna. Sai abu dai ba dama Allah ya saka ka ce ba zan yi ba da wuya. Shi kenan sai a ci gaba dai da wuyan. Roƙon mai Allah ya gafarta mana sakacin da aka yi. Kuma ɗan abin da aka samu aka yi daidai ɗin, to Allah ka ba da ladan ka karɓa. Saboda haka na haka kana ya kharuju wa huwa mutakifun. Fa yujami'u, ya tara da imra'atahu, matarsa, wa ya'udu. Wa amma al-mubasharatu al-manhiyu anha, mubasharan da aka hana, fa a'ammu min an takuna fil masjidi aw kharijahu li udhrin la yaqta'u al-i'tikaf. Sai me yake da suna na yi na harun ko? Thumma Aqaba ta'ala ba'da tafsili ahkami sawmi wa ma ta'allaqa bihi min dhikri du'a'i, da wanda yake alaka da shi na ambaton du'a'i wal i'tikafi. Fa qala tilka al ahkamu, hukunce hukuncen can da aka faɗi, al mazkura, hududullah haddaha li ibadihi liyaqifu indaha wala taqrabuha, kadda kai kusa da su. Abalago min la ta'taduha, kada ai kusa da wurin, ya fi a ce ka a tsallaka. Al-mu'abbaru bihi ayatan ukhra, al-mu'abbaru bihi wanda an yi magana sa a wata aya can na sai aya kaza, sura kaza, aya ta 229 ko min hadhihi sura. Li'anna nahya al-qurbi ashaddu min nahyi ta'addi. Hana kusanta ya fi tsanani daga hana ketawa. Ka aje kusa da laifi. Kazalika ai kama bayyana lakum ma zukira, Yubayyinu Allahu ayatihi. Allah na maganan dokokinsa linnasi la'allahum yattaqun. Kila su kiyaye. Ana sa ran mutum ya ji wannan magana ya ji tsoron Allah ya kiyaye maharimahu. Wal qa'idatu anna al ahkama idza kanat nawahi. Hukunce hukunce in hani ne yuqalu fiha la taqrabuha. Ala haddi kaman daidai da magana wala taqrabu zina wala taqrabu malal yatimi, hani ne mai tsanani. Wa hakaza wa in kanat awamiru, idan umurnai ne yuqalu fiha la ta'taduha ay la tatajawazuha. Walamma kana an-nahyu an akali amwalin nasi ba'dhum min ba'd kaffan an shay'in mithla kaffi as-sa'imi 'an al-muftirati atba'ahu bihi. Tunda dai hana dukiyar cin dukiyar mutane kamewa ne, can ana magana alkaffu, kamar yadda aka hana mai azumi cin abinci. To sai dai wannan magana za ta yi tsawo, zai yi ta yi faɗi. To na ga mu batta sai mu taso mata gaba ɗaya. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.